Zo tana tambaya na, wani ne yake neman ta, to amma yayi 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 ya fasikanci da ita taki, ta ce ita sai dai ya turo a yi maganan aure. To ƙarshe sai ta zo tana bincike a kansa. Na ce, to binciken me raki bincika? Ka san mutanen ba ai ba su gane wannan ba. Ai dama binciken za a gane na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. To ke ma kin san dan iska ne, to me za a bincika? Babu. Yana neman ki, kuna soyayya, sai ya ce ki turo mai hoton tsiraicinki. Yanzu kuma za a koma ji a yi bincike? To binciken mai da ai ya nuna miki shi dan iska ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ɗauki hotonta na tsiraici ta tura maka, kai kuma za ka je ka sake bincike kanta? Ai da kuna kasuwanci da shi ne sai ki ce, to kuma bari in je in gwada ɓangaren kuɗi ko nan bana da gaskiya. To amma yanzu tun da soyayya ta haɗa ku, to bincike mai rage shikenan. In kin aure shi, kin san kin aure ɗan iska. In ka aure ta, ka san ka aure yar iska. Banda yar iska ba wacce za ta yi haka. Kun fahimta? To me na bincike? Kun gama ƙazantattun chatin ɗinku, sannan kuma ka ce aje a yi bincike. To me da a bincika? Daga randa ka jima ranka kana so ka ga tsiraicin wata, daga randa ka tambayi wata ta tura maka hoto na tsiraicinta, to abinda ake so na farko tukunna, da farko ka yadda kai mutumin banza ne. Kai ka yadda kai stamma kanka kai mutumin banza ne. Mun fahimta? Daga ran da ka ji har ka tinkari wata da wannan alfashin, to abinda ake so na farko tukunna, kai ka yadda kai mutumin banza ne da bai kamata wani ya baka isa ba. Ka yardar ma kanka kai mutumin banza ne. Daga ran da hannunka ya kai jikin wata ba matarka ba, da sunan sha'awa, da sunan fasikanci, to abinda ake so da farko, kai ka yadda kai mutumin banza ne. To bayan ya taba jikinki kuma a je a yi binciken me? Me za a binciko miki? Ba abin da za a bincika. Jama'a, mun fahimta? Ashe daga lokacin da kika gane mutumin banza ne, in dai har za ki ɗauki shawaran Annabi, in mai addini da ɗabi'u masu kyau ya zo a aure shi, to shi wannan ki fita harkarsa. Amma in kun yi auren ku, dama kun san jagwal kuka haɗa. Sannan ki yi tunani kuma bayan ya aure ki, gobe ba zai ci gaba da yin wannan abun da wata ba. To wannan kuma ko a fim ba a nuna haka. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka kyawawan ɗabi'unmu da halayenmu masu kyau su da su gina mana al'ummarmu, kasuwancinmu ya inganta, zamantakewan auratayyanmu ya inganta, aikin ofis ya inganta, duk wata mu'amala na sana'a da abubuwan da za mu gudanar ya inganta. To dole sai mun yarda za mu gyara halayenmu, dole sai mun yarda. Amma in muka ci gaba da irin wannan rayuwar, to a wannan ɓangaren kamar mun sauka a turbar da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji dai ai duk irin waɗannan abubuwa wannan hadisi ya ambata a jahiliya shi ake yi. Da Annabi ya zo sai ya hana su waɗannan miyagun ayyuka, ya kuma umurce su da kyawawan ayyuka, sai suka zama abin ado a duniya, sai suka zama abin sha'awa, sai suka zama abin ana son su, ana ƙaunar su. To abin da yake kanmu, mu sani cewa gyara ɗabi'unmu, gyara halayenmu, kyautatawanmu addini ne. Sannan yana daga cikin mafi nauyin abin da zai nauyaya mana sikelinmu a ranar alkiyama. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na ambata, waɗannan yara nawa da suka saura asibiti, ku sa su a addu'a. Allah ya tashe su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.